Saƙon Warurism.
A yana da wannan waƙa da na kira ta Sabuwar Nahiya. Na yi wannan waƙa yau shekara 9 kenan. Baitoci 46 ne, ba wani yawa ne da ita ba. Na yi magana akan Arewa. Bari in ɗan karanto muku wasu baituka akan sarakunan kawai. Na ce amma sarakai asali, ko da yake akwai su a can sama. Na ce balle batun masarautu, nan ne gidan ruɗani, sun birkice ba tsari, sun zam gidan hairani, yau kam sarauta ta zam ba armashi sai suna. Yau zamani kam ya zam dukkan saraki tilas ya zamo kare ga siyasa, in yaƙi zai juri lalas, rawaninsa zai sauka ƙasa, gwamnansa zai masa barna. Amma sarakai asali su ne suka yi wa kansu mugun shiri, domin ko sun sauka kan hanyarsu da ta zam ginin asalinsu, suka hau gurabun barna. Da yawansu sai zalunci ga talaka, ba sa jin kai, ba tausayi ba taushi, sai izgili sai jin kai. Wannan irin sakarci bai wanzuwa a sanina. Sarki guda mabuwayi, aikinsa babu bulayi, shi ne ya yo sakayya ga sarakuna da suke yi aiki na tur da na asha, yau gashi sun zama yana. Ya kakkaɓe hannunsu daga ayyuka na ƙasarmu, sun zan kawai 'yan kallo, yau ba su ba mulkinmu, don can a baya ya ba su ƙarfin isa da amana. Amma suka yi zalunci, suka taka wanga amana, shi ne ake taka su. Amma a yau fa nufina, yau ba su tsuntsu ba sun samsam, kuma babu tarko nufina. To haka ai na yi wannan waƙa, shi yasa na ce a fito min da ita. Akwai wasu ma, in wuri ya zo zan sake karanto muku ku ji ga waƙoƙin kala-kala da na yi. Ma'ana Arewa ba ta bi na bashi, Arewa ba ta bi na bashi. Musamman ku karanta waƙoƙin nan da littattafa na, Arewa ba ta bi na bashi. To bari mu koma kan magana. Haka Awali Isa Gumbuɗu da yake cewa su dai su mulki na mora ga talaka, su ɗaure su mara. Wannan shine haƙiƙanin mulkin Arewa. To kusan wannan ko 'yan Arewa.
Sabuwar Nahiya. Al'awwalu Maulana, al'akiru sarkina, na durƙusa burina, ban agaji roƙona, zan haska babbar hanya mai hankali ke jina. Biliyan salati Rabbi ka isar da su alhadi ga mudabbir saƙalaini almustapha zulmadadi, sarkin ma'aika Ƙasim mai wanke dukkan raina. Saƙo na Warurism ne zan ambata a taƙaice, babbar haɗaka ta ƙasa mai rarrabe lamura ce don tabbatar da aminci ga mutan ƙasa dangina. Domin ƙasa ta ɓaci, komai ciki ya ruɗe, hatta ginin addini ya zautu duk ya bauɗe, duk malamai sun ruɗe, dukkansu sai in ina. Shi malamin musulunci ko malamin bokanci har malamai na Kirista, dukkansu ba bambanci, kowa cikin ruɗani, junansu ba sa ƙauna. Balle batun masarautu, nan ne gidan ruɗani, sun birkice ba tsari, sun zam gidan hairani. Yau kam sarauta ta zam ba armashi sai suna. Yau zamani kam ya zam dukkan saraki tilas ya zamo kare ga siyasa, in yaƙi zai juri las, rawaninsa zai sauka ƙasa, gwamnansa zai masa ɓarna. Amma sarakai asali su ne suka yi wa kansu mugun shiri, domin ko sun sauka kan hanyarsu da ta zam ginin asalinsu, suka hau gurabun ɓarna. Da yawansu sai zalunci ga talaka, ba sa jin ƙai, ba tausayi ba taushi, sai izgili sai jin kai. Wannan irin sakarci bai wanzuwa a sanina. Sarki guda mabuwayi, aikinsa babu bulayi, shine ya yo sakayya ga sarakuna da suke yin aiki na tur da na asha, yau gashi sun zama yana. Ya kakkaɓe hannunsu daga ayyuka na ƙasarmu, sun zama kawai 'yan kallo, yau ba su ba mulkinmu, don can a baya ba su ƙarfin isa da amana. Amma suka yi zalunci, suka taka wanga amana, shine ake taka su. Amma a yau fa nufina, yau ba su tsuntsu samsam kuma babu tarko nufina.
Daga harshen ilimi.